Idan aka ce communication, sai aka ci gaba, watan da aka zo aka ci gaba, bayan an fara ci gaba, muna da Rafidawa. Rafidawa mu ce kamar mutane kamar na Asian country. Wayannan mutane suna da cikin the best technologies wanda suke producing technology a duniya, best technologians, ko me za mu kira su, wanda suke producing best technology dai a duniya. Ai kina tare ni haka take. Sa'annan sai aka samu ci gaba, aka zo aka yi su landline technology ne ya fara a wannan zamanin. Ya tattara technology na da muke magana, ya tattara duniya, ya dawo da ita kamar a tafin hannunmu. Haka ne, ya tattara duk wannan hanyoyi na wahala, sai aka rage shi ƙauye, lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo, sai ta zo muka zo muka samu ci gaba. Misali, idan muka duba baiwa da Allah Subhanahu Wata'ala ya yi wa Annabi Suleiman, muna ganewa, yana mulkin mutane, aljanu da dabbobi. Aljanu, mutane, aljanu da dabbobi yake mulka. Haka ne ko baka ba ne? Tsuntsu ne alhuda-huda ta kawo masa labarin wata baiwar Allah wanda tarihi wasu ce a Balkisun ya inganta, bai inganta ba, whatever. Wata mata dai wanda take mulki a lokacin a mulkin kafirci. Tsuntsu ne ya je ya gano fadanta, wanda Annabi Suleiman ya ce in ma bai kawo aikan ya dawo ba, zai kashe shi. Ya neme shi bai gane ba. Cikin wannan na so mana tsokaci kaɗan. Mulki irin na yanzu, mu duba Annabi Suleiman yana mulkan mutane, aljanu da dabbobi, amma kankanuwan tsuntsuwa alhuda-huda ba ta nan har ya gane cewa ba ta, because there is communication. Ya gane ba ta nan, he communicate da duk abin da Allah ya bashi na mulki yake mulka, duka yana communicating da su, ya gane har ya gane ba ta nan. Now, abin da nake so yanzu mu duba shine, a gurguje, mun san dai babu time, za mu duba wannan wayan hannu. An kawo wayan hannu. Abin da nake so in ja mana hankali a kai tukunna kafin in ce komai, wannan wayan hannu da muke ganin shi, kuna ganin shi, wanda yake hannun ku, yake hannun wayan da suke high table, yake hannun dukkan wayan da suke nan. Idan kin ga dama iPhone 30 ko iPhone 50 ne, ba shi nake magana ba. Idan kina riƙe iPhone 100, da mu masu riƙe iPhone 1, duka dai waya ce, haka ne? Da iPhone 0, duka haka ne ko? Now, abin da nake so mu gane shine wayan nan ba a yi shi ba, musulmai ba ne suka yi shi, ba malamai ba ne suka yi shi. Muna ganewa? Manufan wannan wayan ba addini ba ne manufarta. Manufarta a controlling din wannan duniya shine manufar wannan wayan. Now, wannan wayan da muke magana, wannan wayan da muke magana, mu saurara. Wannan wayan da ake magana, muna ganewa? Wallahi billahi, ko kinki ko sun so, akwai wayanda suke controlling wayan nan a America, da MTN, da Zain, da menene, Glo, da wanne, da me, ban ji ba, Etisalat ko duka dai wayannan da kuka sani, akwai masu controlling din shi America. Yau idan ana so a retrieving back abin da kika yi, kowane iri ne, wallahi za a fito da shi. Wallahi duk abin da kika yi from day one za a fito da shi. Wannan wayan, duk abin da kika sa a ciki, matuƙar ya fita kin yi shi, to yana iska, musamman hoto ko voice note, what have you, yana iska, baya crushing da ikon Allah sai ranar gobe kiyama. Yana iska. How dangerous wayan nan is. Idan kina son ki sirri ya taimake ki, gani ga yar agaji, gwaran yi magana da yar agaji a siffa na da na communication na da da fata da fata. Duk yanda kika yi, za a retrieve ɗin shi. Ba kwa gani idan ana siyasa yanzu, ana iya zuwa a je a binciko, a biya kuɗi, a fito da abin da mutum ya yi tale-tale ya manta shi ma, sai a fito da shi? Ba kwa gani? Eh, ga artificial intelligence, artificial mutum mutumi da suke yi kenan na cikin waya, ko artificial intelligence, mutum mutumin ƙwaƙwalwa. Wannan artificial intelligence da kike gani, ana iya ɗauka na yanzu na ɗauki hoto na sa shi a iska, su je su zauna a America, su ɗauki gangan jiki, ɗauki kaina su sa gangan jikin wata 'yar iska, a baza shi a blue film. Na rantse muku da Allah, ke da kike sa hotuna, kar ku ji da kyau, ba gayu ba, Allah gayu. Eh, gayu ana bazawa a hoto. Eh, yan matanmu yan gayu. Ke kuma kun ga wannan na farko, ya kamata wannan na dan tattada muku ne ku gane masifar da yake cikin wannan bala'i. Kina ganewa?
Yanzu gidan biki da kika je kina sake baki ana ta gulma, kawarki a ɗaki sai a haɗa baki da ita, wayanta na recording a cikin aljihunta, ta zo ta cakale ki, kwashe labari taski faɗa, auren ki ya mutu. Ya mutu ko bai mutu ba? Ƙarya ne? Ba taɓa ji ba? In bai faru da ke ba, wallahi ya faru da kawarki ko makota ko 'yar makarantar ku ko 'yar ajin ku. Allah,